Benny Sticks, the Mr. Producer.
To masha Allah, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu bisa Zaman Tare TV, yau mun kawo ma Alhaji Abdulsalam ziyara, shine wato jagoran wannan jam'iyya na PJP Dubara na ƙasar Côte d'Ivoire, inda za mu mai tambayoyi dangance da tafiyan wato députation. Alhaji Abdulsalam, wane ne Alhaji Abdulsalam?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da cikin ikon shi ya sa yau muka gamu cikin wanga zaman tare. Gaskiya kun yi min surprise, amma insha Allah mutum dai cikin aikin shi, na san da abin da aka tambaye ka cikin aikinka bai kamata ya zama ma surprise ba.
Na'am.
Amma Hausa dai kun san ba na iya ba ne ba.
Dubara ce.
Dubara ce muke, kullum na faɗa muku. Ka a ta gani ina Hausa, ina abun ga kuma da faute. A ce kai wani irin mutum ne wanga. To ni Bazabarme ne 100%.
Ok.
Insha Allah ni ne Alhaji Abdulsalam Ahmadu.
To Alhaji Abdulsalam, menene muhimmancin député, kuma menene kuma muhimmancin vote?
Alhamdulillahi, ka yi babban question. Wanga question in gaskiya ban san da ka tai ka ɗauko shi ba.
Na'am.
Kai ma mai ilimi ne. Allah ya sa ma albarka.
Amin ya Rabbi.
Duk abin da kuke nan kuna aiki, Allah ya kama muku.
Amin ya Rabbi.
Irin ku Allah ya yi ku da yawa cikin mutane.
Amin ya Rabbi.
Wanga question, c'est très important. Ka san za mu ce yau muna cikin jahilci.
Na'am.
Sai ka ga mutum bai bar aikin shi ba, bai bar harakokin shi ba, ran vote ya je vote député da ya san yana da adalci. Ko ga vote na présidentiel ne, ka ga candidat dai, ko baka cikin politique dai, ya kamata in an ce zabe ko takarda ma, ya kamata ku hita ku tai ku nemi takardunku.
Haka.
Don ran zabe ka samu ka tai ka yi ma zabe ma wanda ka san yana da adalci.
Na'am.
Un candidat présidentiel, lokacin vote na président, ko ko lokacin vote na de abin ga conseiller, ko ko lokacin vote na député. Amma sai ka ga ba mu bar lokacinmu minti 30 ka tai ka nema takarda ko ka tai ka yi vote. Amma sai ka ga mutum ya zo ya zauna ya ɗauki portable ya yi ta baƙan magana, ƙasa dai ça ne va pas. Kai da baka tai ka yi vote ba, bai kamata ba, baka da inci ma magana.
Gaskiya.
Don baka gwada kana kishin ƙasanka ba. Ka hita ka ba da lokaci ka tai ka yi zabe ma un député, un bon député, ko ko un bon président, ko un bon conseiller, ka gwadi da kana son cin gaban ƙasanka. Zan faɗe shi da Zabarmanci mutane su gane. Mate kaŋ cine a ne nga hãyaŋo te, Irkoy ma beerandi. A ne ifo ti vote maana da député. Iri wo Nigérieney, ay ga ce ga koy iri wane ɲa fo siney ga. Ni ga di boro andamiize a si hin ga nga lokaco naŋ ga fatta koy tira ceeci wala binde a ma koy ga voter. Amma a ga ka ga goro ga portable sambu, a ga wowi, a ga sanni yaamo, i ma ne wayborey kaŋ yaŋ go laabo jine i si ga goy, wala député kaŋ yaŋ i suuban i si ga goy, wala conseiller kaŋ yaŋ i suuban i si ga goy. Ni kaŋ mana lokaco no ga fatta koy ga voter bora kaŋ ni go ga tamma adilante no. Yaadin ga ni sinda me sanni me. Yaadin ga ni ma lokaco sambu minti 30 ga fatta ga koy ga voter. Ni cabe kaŋ wallahi ni ga ba ni laabo se jina koyyaŋ. Yaadin ga wo-ne a hima ga ban haraŋ jiiro iri wo Nigérien nangu kulu kaŋ borey go. Aha, a ne ifo ti député, député maana. Zama hala ka sohõ iri ɲa fo siney borey mana faham. To, iri ga fahamandi borey se kaŋ député wo, ba ni go parti fo ra, nga no ni di filaana wo, a go candidat députation ra. Ni ga hin ga fatta ga koy voter a se. Ba kaŋ manti ni wane parti wo wane député no. Ifo se? Da adiltara kaŋ ni ga a banda, da bayray, da kookari, da tangamo kaŋ ni ga a banda, laabiizey bakaraw. Parce que hunkuna iri kulu ga bay hunkuna, boro boobo furo députation ceeciyaŋ ra, banda i mana bay mo hala ni wo adamize no. Banda i mana bay mo hala war wo, war go baafunay ra.
Yanda na faɗe shi, député mutane ba su gane ba. Mutum ko kana cikin wani parti politique, ka gani député wanga na parti politique, ka san shi mutum ne mai adalci, mutum ne mai ilimi, mutum ne mai aiki. Ko ba ɗan partin ka ne, ya kamata ka tai mai zaɓe.
Gaskiya.
In kana son gaskiya cin ƙasa gaban ƙasa. Saboda mutum ne ka san shi tun lokacin da bai ce zai nema députation, yana kishi ma ƙasar shi, yana kishi ma 'yan ƙasa. Kenan ya kamata ku tai ku yi mai zaɓe.
Gaskiya. To, masha Allah, président, menene tsarin da ka ɗauka ma al'ummanka in Allah sa an zaɓe ka en tant que député? Wani programme gare ka wanda za ka nishaɗantar da diaspora?
Alhamdulillahi. Komai dai mutum wanda ya ce ya zo gabanku ya ce muku zan yi muku, zan sayi muku, zan ba ku, ƙarya yake. Ba mai iya yi muku, ba mai iya abin ga. Amma ni na ce ina roƙon Allah. In Allah ya sa na samu. Kuma na roƙo Allah lokacin da ma na je umara.
Na'am.
Gaban Ka'aba na roƙi Allah, in dai 'yan ƙasa su bar aikinsu su tai su yi muna zaɓe, mu samu mu je assemblée mu ci amanarsu, ta Allah ya ba mu.
Na'am.
Allah ya san abin da ke cikin zukatanmu.
Na'am.
Ni wanga tahiya ban so na shiga ba. Amma mutum in ka ga kana ka kawo ƙoƙarinka ma 'yan ƙasa, ya kamata in baka shiga ka ma ci amanan mutane.
Gaskiya.
Ƙasarmu na da matsala. Matsala ta farko ni na gane ta. Menene? Rashin réconciliation. Saboda shi ni programme na ta farko bisa réconciliation na aza shi.
Wato haɗin kanun al'umma.
A haɗin kanun al'umma. Al'umma in kun rabu, ƙasar ku za ta faɗi.
Gaskiya.
Ku duba ko ina ƙasan da suka yi développer, sun kama juna ne. Aka zo aka zauna, aka shirya. Mu duba dai Côte d'Ivoire nan ga dai. Lokacin da suka shiga cikin matsala, wanga président da ke nan da ya zo, abu na farko da ya ɗauka mutane réconciliation. Kun ga yadda ƙasansu suka samu suka ci gaba ko?
Gaskiya.
Kenan saboda shi ni aiki ta farko na ita ce réconciliation, insha Allah.
Masha Allah.
Ta biyu, muna da matsalan takardu. 'Yan ƙasa ba su karatu. Ka zo ka duba 'yan ƙasa suna talla, yara a aiko su diaspora su zo su yi talla. Har ni ma bai ba daɗe ba. Daga gida aka aiko wani yaro ya zo. Na ga yaro gashi. Wanga yaro me zai zo yi? Na kama hannun shi, na tai na sa shi karatu. Yanzu dai, kenan saboda shi, gaskiya a yi ƙoƙari yara su yi karatu.
Masha Allah.
Yaran manyan gobe.
Gaskiya.
Wallahi in ba ku bar yaranmu suka yi karatu ba, ƙasarmu ba ta zuwa gaba.
Gaskiya.
Don ilimi ke sa ƙasa ta je gaba.
Gaskiya.
Kenan saboda shi zan yi kokowa bisa wannan, insha Allah.
Ok, d'accord.
Programme ita ta uku, ita ce aiki. Kun san 'yan ƙasarmu Niger, mun gode ma Allah. Nan ko ina ka zo ka iske ɗan Nijeriya, wallahi yana aiki.
Haka.
Masu aikin hannu, masu aiki da ƙarfi, masu sana'a. Amma gaskiya ba mu samu aka kama muna ba. In kun duba nan ga abin ga société nawa da kwai?
Da yawa.
Da yawa. Amma ba mu ga na Nigerian ba. Kenan saboda shi, insha Allah, wannan za mu yi ƙoƙari a kama muna. Gouvernement mu ta kama muna, mu samu ko société guda ko biyu cikin ƙasashenmu, cikin diaspora.
Masha Allah.
Don aka ce société, ku duba yara, la jeunesse suna wahala. A zo a kama talla. Rana kai rana biyu uku, talla ta lokacin nan da na yanzu ba ɗai ba ne ba. Yau babu kasuwa. Ko wanda suke cikin magasin suna kuka, balle ɗan talla.
Gaskiya.
Kenan amma aka samu société, sai ka zo ka ga iske société ya ɗauki mutum 300, 500, ko jika 5-5 ne, ko jika 3-3 ne rana, wani abu ne. Don kun san yara babu abinci, mutane 'yan gida suna wahala. Kenan dole ne su hito su zo su kama talla.
Gaskiya.
Kenan in suka zo inda akwai aiki, ana samun aiki ne, muna aika ma 'yan gida. Kenan kun ga saboda shi ya kamata bisa wannan point nan muna so gouvernement mu ta kama muna. Insha Allah, mun Allah ya sa muka samu, za mu ga yadda za mu yi.
Ok.
Don ka san aiki dai, ni da nike nan ga, saboda shi na ce Aiki ya kamata mu yi aiki.
Haka.
Ni da nike nan, gaskiya aiki dai waɗanda suka san, ba sai na ce ina aiki ba. Tunda yau ko ban da mutane da na sa su aiki yana kai mutum 40.
Na'am.
Ina da magasin guda nan garage, inda akwai motocin garage. Don ka san ni aikina shine riduna da su dara da su cachemire muke saida.
Wato mai ba da kwalliyan ɗaki.
Voilà.
Kwalliyan gida.
Eh, ka san soutien nan da na kawo ma mata.
Na'am.
Ka san matan mu, duk mace da take in ɗakin ba a yi ado ɗakin ba, surtout matan gobara nan ba su zama.
Gaskiya.
Ba su zama kai.
Gaskiya.
Saboda shi aikina kenan. Garage in ka je, ina da magasin nan, ko baka iske mutum da suke aiki nan, zaka iske mutum da suna kai mutum 30 da suke aiki nan.
Na'am.
Jeunesse.
Gaskiya.
Kenan muna da expérience na société. Abu na uku shine la diaspora.
Organi Sticks, the Mr. Producer.